Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkanmu da wannan lokaci. Ya shirye-shiryen sallah, ya kuma ibada, da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya amsa mana ibadunmu. Na san kuna ta haƙuri da ni a 'yan kwanakin nan kasancewa yadda labari yake kwan gaba kwan baya. Na kasa samun nutsuwar da labarin zai taɓa san da aka saba ba tare da ana samun tsaiko ba. Iya bakin ƙoƙari na kuma wajen na daidaita al'amuran, sai abubuwa sun gyaru kuma sai abubuwa su zo su ƙara cakuɗewa. Da fatan za ku ci gaba da mun uzuri da kuma fahimta abin ba da gani ba ne. Illa kawai ƙalubale da yau da gobe irin na rayuwa. Wanda wani ba zai taɓa fahimta abin da kake son kwatanta masa ba har sai in ya kasance a matsayinka. Amma dai kuma menene, ina mai baku haƙuri, da fatan za ku yi min afuwa. Na san soyayya ce ta sa kuke nuna damuwarku akan abubuwan da nake kawowa. A duk sanda ban kawo ba kuma kuke nuna damuwarku. Kar ku gajiya, ku ci gaba da min haƙuri. Insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin al'amura sun daidaita. Amma ku yi min uzurin zuwan labari yau da gobe. Insha Allah jibi za mu ɗora, kuma zan iya bakin ƙoƙari na ganin cewa na saita al'amuran sun gyaru. Ina ƙara godiya a gare ku bisa ga addu'o'i da fatan alkhairi da kuke min. Ku ci gaba da min, domin a wannan lokacin ina cikin yanayi na buƙatar addu'a. Ko da yaushe ma ɗan adam yana buƙatar addu'a, amma ina buƙatar addu'a ku a wannan lokacin. Allah ya saka muku da alkhairi. Mu kasance da ku jibin, insha Allah labari zai zo da wuri, kuma zan yi ƙoƙarin ganin cewa an daina samun wannan kwan gaba kwan baya. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.